Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake amfani da Gemini, wato Google Gemini kenan. Da farko dai, kamar yadda na ce muku, za ku je Google Play Store ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi, let's take a ce ga Gemini ɗinku nan kun ɗauko, ga nan kun ɗauko shi ko? Zai buɗe muku ne kamar haka. Nan wajen version ɗin shi ne, za ka iya samun version ɗin da kake so. To duk wanda kake so za ka iya ɗauka. To mu za mu bar shi a na farko ɗin nan, ko bar shi inda yake, ba sai mun canza mai ba. Sannan nan da kuke gani wajen hoto ne, ya yi linking da Gmail ɗina already. Ta nan ɓangaren three dot ɗin nan kuma abubuwan da na yi amfani da shi ne na baya, ga nan. Sannan to daga nan tsakiya kuma wajen create image ko write ko build ko deep research, kowanne yana da amfanin shi, amma bari in ɗan fa highlighting ɗinku kaɗan. Shi wajen creating ɗin image, wato idan kana da image kana so ka yi editing, to za ka taɓa create image ɗin nan, sai ka taɓa plus button, ka je ka duba wane hoto ne kake so, direct camera kake so ka ɗauka ko gallery. To sai mu zaɓi gallery, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka yi editing. Let's take a ce kana so ka yi editing ɗin wannan hoton ne. Wannan hoton sai ka yi adding. To nan za ka rubuta prompt. Idan baka san yadda ake rubuta prompt ba, to zan maka bayani. Amma sai dai ka mun message, sai dai ka yi DM ɗina privately. Bari mu je kai tsaye. Na farko, kun ga ai mun taɓa create image nan ko? To za mu yi describing ɗin yadda muke so. Bari in nuna muku yadda ake amfani da shi kamar, sorry, use the uploaded image, ko image ko photo ko picture duk ɗaya ne.
Misalai guda suna tafi da yanda har na ga dimokuraɗiyya mafi
Smooth effects duk ga nan. Za ka rubuta abubuwan da kake so background ɗin ya kasance da yadda hoton kake so ya yi. Make look To ga dai nan dai na dai gwajagwaran turanci na, kun san ba mu iya turanci ba. Yanzu zan iya turawa nan wajen send button ne, kana taɓa shi to zai fara processing, za ka ɗan jira shi. Irin wannan abin zai nuno ma, za ku ga wani kaman hoto ne yauwa. Kun ga prompt ɗin da na bashi, kun ga abin da ya mun, kun ga yayi daidai da abin da na bashi. Dark gray background ga nan ya nuna. Smooth effect shine wannan ɗan hasken nan da na sa shi ya haska a jiki. Kuma kun ga na ce mai da fuskan smooth da kuma ear whitening. In kuka yi comparing ɗin shi da wannan da wannan, za ku ga ai ba iri ɗaya ba ne. Wannan ya fi wancan kyau. Wannan shine yadda ake ba AI umarni. To bari mu ga yadda ake downloading ɗin hoton. Idan ka taɓa hoton haka, akwai wajen download haka, za ka taɓa shi. Yauwa, kun ga ya ce image downloaded. To wannan shine yadda ake amfani da wannan create image ɗin nan with Nano Banana hoto kawai.